Ƙasashe guda shida da suka fi iya Turanci a nahiyar Afirka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau za ku ji jerin ƙasashe guda shida a nahiyar Afirka da suka fi iya yaren Turanci. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Harshen Turancin Ingilishi dai ya samo asali ne daga Ingila da wasu ƙasashen Turai, kuma shi ne harshen da aka fi yarawa
a duk faɗin duniya.
A Afirka kuwa akwai ƙasashe da dama da suka mayar da Turancin Ingilishi tamkar harshen uwa. Ga dai jerin ƙasashe guda shida daga cikinsu. Na farko, Uganda, ƙasa ce mai girman gaske a gabashin nahiyar Afirka, kuma ta yi fice sosai wajen ƙwarewa da iya Turancin Ingilishi tamkar Nasara. Allah ya albarkaci ƙasar Uganda da dukiya mai tarin yawa da ababen more rayuwa. Tana da tsaunuka da dazuzzuka haɗe da dabbobin daji irin su raƙuman dawa, birrai da sauran dabbobi. Ƙasa ta biyu ita ce Afirka ta Kudu, a kudancin nahiyar Afirka, kuma ita ce ta biyu wajen iya harshen Ingilishi a Afirka. Ƙasa ce mai ƙabilu da yawa, amma tana da manyan yare guda 11 da suka fi shahara. Amma Turanci ya mamaye ƙasar a sakamakon juyin juya hali da mulkin mallaka da Turawa suka yi wa ƙasar. Ƙasa ta uku ita ce Najeriya. Ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka baya ga ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da suka haɗa da man fetur da ƙasar noma gami da ma'adanai irin su zinare da tagulla da dabbobi da namun daji da ƙoramai da sauransu. A Najeriya, ƙabilu da dama sukan mayar da Turanci tamkar harshen uwa, kuma da Turanci ake mu'amala ta yau da kullum a dukkanin ma'aikatun gwamnati da harkokin ofis. Ƙasa ta huɗu ita ce Kenya. Ƙasa ce da ta yi fice wajen yawan wuraren yawon buɗe ido, musamman gandun dabbobi da dazuka. Mutanen Kenya na alfahari da tarihinsu da al'adunsu. Turanci ya kasance harshen da ake yarawa a tsakanin ƙabilu mabambanta a Kenya. Hakan ya sanya mutane yin mu'amala cikin sauƙi da juna. Ƙasa ta biyar, Zambiya. Ƙasa ce mai cike da tarihi da al'adu, sannan mai tarin ƙabilu kamar Najeriya. Amma akwai manyan ƙabilu a ƙasar irin su Nyanja da Memba da Lozi da Konde da Lunda da kuma Tonga. Ƙasar ta yi fice wajen yin amfani da harshen Turancin Ingilishi wajen mu'amalar yau da kullum a makarantu da kasuwanci, harkar siyasa da kuma sauransu. Ƙasa ta shida ita ce Ghana. Ita ma ƙasa ce mai tarihi da al'adu da yawa. Kusan kowa a Afirka ya san yadda ƙasar ta yi gogayya wajen yin amfani da Turancin Ingilishi a matsayin harshen da ake mu'amala a tsakanin ƙabilun ƙasar. Waɗannan dai su ne jerin ƙasashe guda shida a nahiyar Afirka da suka fi yin ƙaurin suna wajen iya yaren Turanci, wato yaren Ingilishi. Shin kuna ganin wannan ƙididdiga ta yi daidai da yadda aka bayyana? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode.